Ni da kaina fa na kai kaina ofis ɗin SSS tun kafin wani abu ya faru. Na ce ina son su san ni, su ɗauki hotona, su ɗauki komai. Abin ya ɗaure musu kai. Na ce eh, haka ne, haka yake a ƙa'idar ƙasa. In dai kai mai gaskiya ne, zo. In kuma kai criminal ne, shine kake ɓoyewa. Ai lokacin da shugabansu na Abuja na taɓa rubuta mishi takarda, da ya gano a wannan mutumin da ya taɓa zuwa ya ba ku profile, ba ku tambaye shi ba, kuka zo kuna tuhuma, ba ku iya aiki ba, gaba ɗaya ɗauke su. Ɗaya ɗan jihar Nasarawa ne, ɗan ƙabila Alago, sai da aka ba shi suspension wata 6. Ni da shi ya bugo min waya. Ɗaya aka ce an kore shi, ya koma makaranta, ya koma ya karanta. Na nan garin gaba ɗaya aka kwashe su, aka watsa su. A saboda ni ne kaɗai, takarda ce na rubuta shugaban. Mutanenmu ba su san waɗannan abubuwan ba, kuma ba su sani ba. In mun faɗa ba za su yadda mu shawarce su ba. Ya za mu iya zama a Najeriya? To ya za a iya? Yanzu tashar Safa an rufe ta. Me yasa aka rufe tashar Safa? Ba a taɓa samun tashar da ke yada sunna tana dukan 'yan Shi'a kamar ta ba. Amma ashe wannan malami mai hikba da shi da Ar'ur suka hada, suka Muhammad Khamis suka hada suka buɗe tasha, amma duk ba su yi mata wannan gatan ba, ba su fitar da wannan ba, sai suka ɗauka kawai abin da zafin kai. Za ka zo sai aka rufe ta.